Aminu Abdullahi Warkal yana ina? To ga shi can, ko kai shi can. Warkal, duk wanda ke ganin social media, ya sadaukar da lokacinsa da abubuwansa, ya baro jama'iyyarsa da yake samu, da yake a wani matsayi, ya dawo cikinmu lokacin da ba mu da komai. Wannan mun duba mun ga cewar ya kamata irinsu wanda suka yi fice a wasu abubuwa mu jawo su, duk da su ma sun cancanta su zo su ba da gudunmawa a guraren da muke sa rai jama'a za su karɓi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Abdurrahman Sani Alkasim Mai Soro, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale ƙarƙashin jam'iyyar NDC. Ina mai barranta kaina dangane da wasu ƙorafe-ƙorafe da na ji 'yan uwana tsofaffin 'yan takarkaru suke yi dangane da hukuncin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Ina so na jan hankali dangane da waɗannan abokai ko yayye ko 'yan uwana tsofaffin 'yan takarkaru dangane da cewa su guji yada irin waɗannan abubuwa, saboda ba komai zai haifar mana ba sai koma baya a cikin wannan tsari ko kuma wannan tafiya ta mai albarka. Wannan ba komai ba ne ba illa buɗe ƙofar barna da wasu za su zo su mana dariya. Ina mai amfani da wannan dama na ƙara sanar da su cewa su cika alkawari tare da riƙe amana dangane da ƙuduri da muka ɗauka kan cewar ba za mu ci amana ba, haka zalika kuma ba za mu bijire umarnin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba dangane da cikakkiyar dama da ya bamu tare da tambayoyi guda uku. Shin cewa mun tsayar da ɗan takara mu a cikinmu, mun yi maslaha a cikinmu, to kuma me muka yanke? Waɗannan tambayoyi duka sai da ya mana su. Aka samu wasu daga cikinmu suka kalli idan jagora suka ce, "Jagora, duk abin da ka yanke ta yanku, kuma za mu goyi bayan dukkan wani hukunci naka." Haka ta faru, aka zo aka tsayar. To bana ganin kuma tsayar da ɗan takara kuma yanzu zai zuwa ya fi mana da wannan matsaloli, wanda kuma kada mu manta sai da jagora ya mana albishir dangane da wannan hukunci da ya ce zai yi. To ina ganin bai kamata a ce mun zo mun buɗe ƙofar da za ta zama barna ko ta kawo na ƙasa ga wannan tafiya ta mai albarka ba. Saboda haka ni Honorable Abdulrahman Sani Mai Soro ba ni a cikin wannan tsari, kuma na barranta da kaina a cikin wannan kiraye-kiraye ko ƙorafe-ƙorafe da tsofaffin 'yan takarkaru suke yi. Yana mai jaddada goyon bayana tare da nuna amincewa ta dangane da hukuncin da injiniya jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Kuma insha Allahu al'ummar da suke kyautata mana zaton cewa idan muka zama za mu musu wakilci na alkhairi, wakilci na amana, to ina mai tabbatar musu da cewa insha Allahu za mu iyakar ƙoƙarinmu wajen ganin mun kulla alaka da duk wanda zai zama domin isar da saƙonsu da ƙudure-ƙudurensu da ƙorafe-ƙorafensu zuwa ga wanda zai zama ɗin insha Allahu. Wassalamu alaikum.